السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من إسرائيل على مثله وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ce kul ka ce da su ara'aytum ku bani labari in kana min indillahi, ai in kana allazi aqra'uhu alaikum min indillahi, abin da nake karanta muku na alqur'ani ɗin nan in har tabbas daga wajen Allah yake, wa kafartum bihi, ko kuma kuka kafirce da shi, menene matsayin ku? Ma'ana kai sai kunu jaza'ukum, yaya sakamakon ku zai kasance? Wa shahida shahidun min bani isra'ila, ga wani mai ba da shaida cikin bani isra'ilawa kuwa ya ba da shaida game da gaskiyar wannan alqur'ani, ala mislihi, akan shi alqur'ani din, ba wai ala mislihi akan kwatan kwatin alqur'ani ba, ala mislihi bi ma'ana ala alqur'ani nafsi, ala zati alqur'ani, ala alqur'ani ainihi, ala alqur'ani zati. An gane ko? Domin misli yana zuwa bi ma'ana zat. Allah ya ce wa man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha, yani kaman mathaluhu kaman huwa kenan fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, yani fa in amanu bi nafsi ma amantum bihi la bi misli. Dan imanin su ba zai zama sai in abin da kuka yi imani da shi kuka yarda da shi, amma ba wai kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi ba. Ma'ana wani abu kenan daban ba alqur'ani, amma kwatankwacin alqur'ani ba haka ake nufi ba. Ina fata mun fahimta. Wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mithlihi fa amana, sai zo yi imani, wasta kabartum, ko kuma kuka yi girman kai ko ka ki karɓa, yaya sakamakon ku zai kasance? Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah ta'ala baya shiryar da waɗanda suke azzalimai, ma'ana ba zai ba su nasara ba, la fi dunya wala fil akhirah. To malamai sun tattauna kan cewa wa ake nufi da wa shahida shahidun min bani isra'ila. Waɗansu malaman suka ce Annabi Musa alaihi salam, domin a cikin littafinsa ya yi ishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Game da maganar wannan malami ba matsala a ce wannan ake nufi tunda ayar Makkiya. Waɗansu malaman suka ce a'a, Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam wanda yake bai Yahudi ne ya musulunta, shine shahida shahidun min bani Isra'ila ala mislihi. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ban taba ganin wani mutum da yake raye yana tafiya a ban kasa da ransa ba manzon Allah ya ba da shaida dan aljanna ne shi in ba Abdullahi bin Salam. Hadisin na cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah ya ba da shaida akan mutane da dama, amma shi Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ya sani ne ya faɗa, wanda aka ba da shaida a gaban idansa ne ya faɗa. Ma'ana sauran sai dai ya ji sako ta hanyar wasu sahabbai, manzon Allah ya ce da wani, ya ce da wani, amma shi da kunnansa wanda dai ya ji manzon Allah ya ba da shaida kan cewa dan aljanna ne shine Abdullahi bin Salam. Ma'ana shahida shahidun min bani Isra'il shi Abdullahi bin Salam kenan. To amma idan muka ɗauki cewa Abdullahi bin Salam ake nufi da wannan ayar, sai mu samu tangarda, dan tangarda da za mu samu sura ce Makkiya, sura ce Makkiya, shi ko bai musulunta ba sai bayan an yi hijira zuwa Madina. Dan me aya za ta tana magana wa shahida shahidun min bani Isra'ila a lokacin da shi ba bai zo ma ya shiga musulunci ba? Ina fatan kun fahimta. To shi yasa dan su malaman sai suka ce eh, an yarda sura ce Makkiya. To amma kasancewar sura Makkiya, haza nazarin lil ghalib, ana kallon mafi rinjayen ayoyin da kenan. Wannan baya hana a samu aya ɗaya ko biyu madaniya a cikin sura Makkiya, kamar yadda baya hana a samu aya ɗaya ko biyu Makkiya a cikin sura madaniya. Ina fata an fahimta. Dan haka kenan akan ce wa sura suna Makkiya ana nufin an saukar da ita kafin hijira, in ya zanto Dukkanin ayoyinta ko mafiya yawa daga ciki sun zama an saukar da su kafin hijira. Kamar yadda za a ce mata madaniya in ya zanto dukkanin ayoyinta ko mafiya yawa daga ciki sun zanto cewa an saukar da su bayan hijira. Faɗin mu cewa mafiya yawa daga ciki baya hana a samu yan kaɗan kenan waɗanda ba cikin wannan sura suke ba. An gane ku? Ka samu aya ɗaya biyu madaniya a cikin sura Makkiya, ko ka samu aya ɗaya biyu waɗanda suke Makkiya a cikin sura madaniya. Wa shahida shahidun min bani isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah baya shirye da azzalumai. Sai Allah ya
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Ubangiji ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce lil ladzina amanu da mummunai suka ce me law kana khairan, inda abin nan da aka zo da shi na musulunci alheri ne, inda gaske ne, ma sabaquna ilayhi, da ba su riga mu shiga ciki ba. Haka kafiran Makka suka ce da mu ne masu dukiya, mu ne masu ƴaƴa, mu ne masu hankali, mu ne manyan gari, yaya za a zo da wani abu na alheri mu gano alheri ba ne ba sai bayi irin su Bilal marasa daraja, irin su Ammaru, su waye su Khabbab bin al-Aratt, talakawa ba su da koko, su shiga su suka abu sannan a ce alheri ne, mu ba ma ciki. Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ai da alheri ne da ba su riga mu ba, da mun riga su hango. Sun cewa shari'a ta Allah ne sai da wanda ya ga dama ba. An gane ku? Wa iz lam yahtadu bihi, yayin da ba su shirye da shi ba, fa sayaquluna, to da ka ji sun ce hadha ifkun qadim, a wannan ƙarya ce, ƙaryar matan irin ta da daddiyar ƙarya wadda aka saba ruwaitowa iyaye da kakanni, wai shi alqur'ani din ke. Sai Allah ce wa min qabli, tun kafin zuwan alqur'ani kuwa, kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa da aka turo Annabi Musa da shi, at-Taura, imaman wa rahma, littafi ne da yake imam mai jagorantar mutane zuwa gaskiya, domin Ubangiji ta'ala ya rubuta tafasil na shari'ar da ta dace da wancan zamani. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha bi quwwatin wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum dar al-fasiqin. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna. Ba annabi ɗaya ba ya aiki da at-taura, annabawa daban-daban sun jaddada ta bayan kaurar Annabi Musa alaihi salam. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima tuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun. Duk wannan imaman littafi mai jagorantar mutane zuwa gaskiya, wa rahama, sannan kuma bin sai kan zanto rahama ga mutane. Wa hadha kitabun musaddiqun, wannan littafin, hadha ana nufin alqur'ani kenan, kitabun wani littafi ne musaddiqun lisanan arabiyyan, musaddiqun yana gaskata littattafan da suka gabace shi, ya gaskata at-taura dan ya kawo kissarta, ya nuna saukakken littafi ne daga Allah, ya gaskata Linjila, ya gaskata zabura, ya gaskata dukkan littattafan da suka gabata. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, Qur'ani yana gaskata dukkan littattafan da suka gabata, sannan kuma muhaiminan alaihi, hukuncin sa ya murkushe hukuncin hukuncin da ke cikin waɗannan littattafan. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan, halin kasancewarsa a cikin harshen larabci, an zo da shi ne liyunzira allazina zalamu, domin a gargaɗi waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka yi shirka su daina, wa bushra, kuma domin ya zanto bishara lil muhsinin, ga masu ihsani. Abinda ake nufi da ihsani a nan wurin al muwahhidin, masu tauhidi, masu kadaita Allah. Tunda an ce zalamu masu shirka, to kishe su al muhsinun kenan, wato waɗanda suke tauhidi suna kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Yaso da dama akan kawo at-taura sai a kawo qur'ani a haɗe da juna. Ina jin mun sami mai wannan kamar idan ba ku manta ba, da Allah ya kawo wajen wasayil ashar wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, Wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai ce thumma atina Musa kitaba tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan likulli shay. Ma'ana thumma atina Musa kitaba, ana kawo kissar Qur'ani sai a kawo kissar at-Taura da juna. Nan gurin ma min qabli kitab Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu. Haka in mun ɗauki ayat da makaranta wa laqad atina bani isra'ila kitaba wal hukma wan nubuwata, Annabi Musa na cikin annabin da aka turo wa bani Isra'ilawa. Hakika mun ba su alkitab wal hukma wan nubuwata ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد هزوا ثم جعلناك على شريعة من الأمر. Kaga an yi magana a Taura ko kuma dai littafin da aka yi wa Isra'ila wanda a Taura na ciki, sun ma aka ce da manzo Allah thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'a wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda akwai babbar dangantaka tsakanin Alqur'ani da Taura sama da dangantakar da ke tsakanin wato ainihin Alqur'ani da Linjila, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a wurare da dama cikin tafsirinsa. Sai Allah ya ce me liyunzal ladina zalamu wa bushra lil muhsinin, dan yayi gargaɗi ga waɗanda suke azzalimai, sannan kuma Alqur'ani ya zama bishara ga masu ihsani, ma'ana masu kaɗai ta Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, ma'ana suka mayar da shi kaɗaitacce ta fuskar ibada, ba su haɗa shi da wani ba wajen bauta, irin yadda ba su sa masa kishiya ba cikin ayyukansa, shine kaɗai ke kashewa ya rayar, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, ya kuma saukar da lafiya ko ya warware ta a jikin ɗan adam. Qalu rabbuna Allah kenan, sun ce Allah shine Ubangijinmu shi kadai, kuma shi kadai za mu bauta wa, sun mastaqamu, sannan suka daidaita bisa ga da'a, ba su saba ba. To irin waɗannan fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su bakin ciki ba. Dan adam idan ya zo mutuwa kullum abu guda biyu ne ke damunsa, me zai taras a can, sannan me ya bari a nan. A nan gurin ya bar ƴaƴa da jikoki kila da mata da ƴan uwa waɗanda lokacin yana nan kusan shine kashin bayan rayuwarsu. To idan ya tafi za su tagayyar kenan. Sannan idan ya je can me zai tarar bai sani ba. To waɗannan ababe guda biyu, abin da zai yake tsoron samu a can shi ke sa masa jin tsoro, abin da zai bari a nan gurin shi ke sa masa bakin ciki. To duk mummuni sai Ubangiji ta Allah riga ya warkar da shi game da wannan. Fala khawfun alaihim, ba za su tsoro ba dangane da me za su taras a can, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba dangane da me za su bari a nan gurin. Ubangiji ta'ala zai kare zurriyarsu. Da kuma idan mutum yana so ya Ubangiji ya kare masa zurriyarsa, shi ma sai ya kare zurriyar waɗansu. Idan kana so Allah ya kare mutuncin iyalinka, sai ka kare mutuncin iyalin waɗansu. Ka faɗi gaskiya, ka zanto mai takawa a cikin al'amuranka. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Lalle waɗanda suke da zurriya suke jin tsoron in sun bar su za su tozalta, to lalle su ji tsoron Ubangiji, su zanto masu kaskantar da kai. Falyattaqullaha, su yi takawa a rayuwarsu. Wal yaqulu qawlan sadida, su daina ƙarya in sun zo zance, su faɗi gaskiya. Wato kenan yin takawa da faɗin gaskiyar zance, wannan na sa Allah ya kare zurriyarka ko da bayan mutuwa. Ita ce babbar inshora life da za ka yi wa ‘ya'yanka, wadda za ka yanke ta cikin Alkur'ani bai girma ba a wani kamfanin inshora ba na masu riba. Kai tsaye aya ta 9 cikin suratul Nisa: wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Me za su aikata? Falyattaqullaha, shine kwalam na farko. Wal yaqulu qawlan sadida shine kwalam na biyu. Idan kai haka shi kan Allah kare maka zuriyarka. Duba wannan bawan Allah da ke cikin suratul Kahfi da ya zanto mai takawa, ya zanto mai jin tsoron Allah, ya bar ƴaƴansa suna yara ƴan tamilo ƴan ƙanana. Tare da haka annabi guda Allah ya turo suka riƙe katangar gidan, ya riƙe katangar gidansu don kasa faɗi. Annabi guda fa aka turo ya riƙe katangar gidan kar ta faɗi saboda wannan yaran marayu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Menene dalilin da yasa har aka turo annabi ya kare?
Wa kana abuhuma salihan, baban ya zanto mutum ne na gari, dattijan arziki ne a cikin gari, yana jin tausayin ƴaƴan jama'a, yana tallafa ƴaƴan jama'a, ya taimaka ƴaƴan waɗansu su karatu irin da yake tallafa ƴaƴansa, ya tallafa wani gida da abinci irin da yake kawo gidansa gwargwadon hali. Wani ba da lafiya ya taimaka masa, wani yana son makaranta ya taimaka masa, wani na neman aiki yana da halin yi ya taimaka masa. Wa kana abuhuma salihan, ko da bayan mutuwar kuma sai Allah turo wanda zai zuriyarsa. Amma in ba haka ba, in ka zanto marowaci, ka zanto mugu, ka zanto mai keta, abin da ke faruwa shine duk da ka wuce ana cizon yatsa, ga mugun nan ya wuce. Da ka wuce ana jin haushinka, da zaran ka mutu kuma ƴaƴanka sun shiga cikin tagayyara, mutane ta suke yanzu ma suka fara ganin fitina, ai da saura, saboda kai baka ji tausayin jama'a ba. To da haka lalle ne idan muna son mu kaucewa kan jin tsoron mai za mu taras a can gurin, mu kaucewa kan mu bakin cikin mai za mu bari a nan gurin, dole sai mun yi imani da Allah hakikanin imani, sannan ko mun daidaito, mun samu istiqama da zama akan daidai. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ulaika ashabul jannati khalidina fiha. Irin waɗancan masu wannan aiki su ne ‘yan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na irin abin da suke.
Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, mai ita yana cewa yaya ne ake binne mamaci a bisa ga koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan bawan Allah ya cika, aka tabbatar ya cika, farkon ladabin abin da ake so mutum ya yi wanda yake kusa da shi ko majiyacinsa shi da ya rufe bakinsa ya kuma rufe idansa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ya ce lokacin da rai ya fita daga gangan jiki tabi'ahul basar, ido na bin shi da kallo, shi yasa sai ga mamaci ya zare ido yana kallon rai din har ta bace masa. To a wannan lokaci sai ka rufe idansa bayan ka tabbatar ya cika, sannan kuma sai ka rufe bakinsa, sannan sai ka samu nawafi sai ka lallabe shi da shi, dan ka je ka sanar da mutane waɗanda suke makusanta dan a zo a yi masa wanka. Idan an tashi masa wanka ana buƙatar mutanen da suka fi kowa kusa da shi, amma idan to suna da ilimin addini, waɗanda sun san yadda ake wanka a tsarin sunna. Idan an yi wanka an riga an kammala, to shikenan sai a masa likafani. Idan an masa likafani an riga an kammala, sai a fito da shi sai a yi masa sallah. Sallah ɗin nan ya kamata ya kasance ita ma wanda za su yi masa, wanda ya kamata ya sallaci jama'a ya wuce gaba wajen sallar gawa shine shugaba na gari. Sai in ya nada wani ya ce wani ya to kenan. Matukar gari akwai shugaba shine fi cancanta yayi. Idan a Borno ne kaga shehu ya fi cancanta kenan. Idan a wani yanki ne daban to kuma gunduman wannan yankin wanda yake hakimi shi ya fi cancanta, ko wanda yake bulama na wannan yankin shi ya fi cancanta, ko chairman na local government shi ya fi cancanta, shugaban gari shi ya fi cancanta yayi. Sai in ba a samu ba to sai a sa kowane wanda ya cancanta cikin waɗanda suka san yadda ake yin wannan sallah. Idan shugabanci mutane aka yi sallah to kuma shi kenan sai a ɗauke shi kai tsaye a tafi makabarta da shi. Lokacin da aka yi shi makabarta an riga an gama gina kabari, shikenan za a ajiye shi a sa shi cikin kabarinsa. Idan an zo sa shi cikin kabarinsa kuma wannan ladabi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta koyar, ya zanto wanda zai sa shi cikin kabari wanda yake bai kusanci iyalinsa ba ne a daren da ya wuce baya. Ina fata an fahimta. Ya tabbata a cikin sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tambaya wane ne bai kusanci iyalinsa ba a daren jiya. Idan wani ya ce gani, sai a ce to wuce kai zaka sa shi cikin kabarinsa, shi yafi kowa cancantar sa shi. Menene hikima ba mu sani ba, haka annabi ce. Mun gane ko ba mu gane ba sai mu bi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da za a riga an sa shi a cikin kabarinsa an binne shi kenan. Wajen binnewa ta ko ina ka turo kasa ya halatta, ta dama ka turo ya halatta, ta hagu, ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Ba a cewa dole sai kasa ta kaza ke fara turowa sannan ta wuri kaza sannan ta wuri kaza. Kuma ba a cewa dole ƙasar da aka binno sai an mayar da ita gaba ɗaya. A'a, za a tura kasa ne gwargwadon yadda za ta rufe ramin, gwargwadon yadda za ta dan bayyana a gane alamar kabari, gwargwadon ɗani ɗaya. Duk kabari na sunna ba a son ya wuce ɗani ɗaya. Idan kabari ya wuce tsani ɗaya ga ka'idar sunna sai an sassabe shi an dawo da shi ɗani ɗaya. Haka Imam al-Qurtubi faɗa ko da cikin tafsirul Qurtubi, kun ga ko malami da cikin malaman mazhabar Malikiya, cikin tafsirin suratul Kahfi yayi bayani mai kyau a wannan waje. To saboda haka idan aka riga aka gama binne mutum, me za a yi? Sai a yi masa addu'a. Addu'a ɗin nan ba a yin ta cikin jami'i, kowa ne zai tashi shi kadai. Wani ba zai zo ba yana cewa mutane ku karanta qul huwallahu uku, ku karanta inna anzalnahu, laqad ja'akum dal ilafi, ya latifu 129, wace ce wace ce.
Idan kuka yi wannan, har yanzu shi ba ku yi masa addu'a ba. In ka karanta inna anzalnahu, ba ku yi masa addu'a ba. Qul huwallahu uku ga walidanmu, ma'ana kuna wa walidanku addu'a, shi ban da shi yanzu. Laqad ja'akum da ilafi, duk wannan qira'a kuka yi ta Qur'ani, wanda a malikiyance ma karanta Qur'ani a makabarta makaruhi ne. Ba wanda ya saka karatun Qur'ani, wai ce me za a yi kin za a roƙa masa gafara? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Dan uwan ku ɗin nan ku roƙa masa gafara, ku roƙi Ubangiji ta'ala ya tabbatar da harshen sa, yanzu ɗin nan ana tambayar sa. To da haka sai malam sai da ya addu'a shi kadai, in ya gama ya tafi, ni ma in yi tawa, in na gama in tafi, mai kyamara ma ya tashi in ya gama ya tafi, wancan ma in ya gama, duk wanda ya gama tashi, ba wanda zai jira wani. Idan an binne mutum, annabi na tsayawa wajen yana masa addu'a gwargwadon yadda za a soke raƙumi a feɗe shi a raba namansa. Zai ɗauki minti nawa kenan? Allah kalli awa ɗaya ko? To haka annabi ke tsayawa a wajen gawa idan an binne mutum yana masa addu'a. Kusan sai kowa ya gaji ya yi addu'a ya tafi ya ƙyale annabi wajen, sallallahu alaihi wasallam, saboda jin kansa ga al'ummarsa. Ina fata an fahimta. To da zaran an riga an binne shi, shikenan, an riga an yi addu'a, duk wanda ya gama addu'a ya tafi, wanda ya gama addu'a ya tafi, shikenan. Sai a dawo kuma sai a samu ahalinsa, danginsa, makusanta, sai a yi musu ta'aziyya. Ta'aziyya shine duk kalma da ke nuna ban haƙuri tattare da su. Addu'a ka riga ka yi tun a makabarta, yanzu idan ka zo wajen su haƙuri ne zaka ba su. In kuma ka tashi daga wajen kuma haka ya halatta ka yi addu'a. An gane ko? Zama da ake na makoki tsawon kwana 3 ko tsawon kwana 7, wannan al'ada ce, amma ba addini ne ya ce a yi ba. Mutane sun saba za a yi, za a zauna a yi ta tsegumi tsakanin maza da mata. Wani ya zo da mota iri kaza, wani bai zo da iri kaza ba, wancan an kawo ta mota iri kaza, wancan tasi ta hayo ta zo, wancan dan kabu ka biyo biyo ta sun kwanta dama. Haka za a yi ta labari irin wannan ana yi da mutane, ana cin naman mutane. Duk wannan zama da ake yi ya saba maka'idan sunna. Abin da yasa ba ma kwatanta karatun da muke yi ne da aiki. In ba haka ba, tun littattafai na kusa na Shehu Usman ibn Fodiyo duk ya yi magana kansu. Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a ya yi magana kan cewa wannan zaman bid'a ne. Bayanul Bid'i na Shehu Usman ibn Fodiyo ya yi magana kan cewa wannan zaman bid'a ne, baya cikin addini, al'ada ta ya riga an saba kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi babban rashi, babban rashin da ya rashin Khadija, bai zauna zaman makoki ba. In ya zauna kwana nawa? Faɗa mana miji. Ya rasa Khadija matarsa, wadda ta ba shi kariya da dukiyarta, farkon wadda ta ba da gaskiya da shi a duniya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ya yi rashin ɗansa Ibrahim. Lokacin da Ibrahim ya rasu, idan manzon Allah na fitar da hawaye, manzon Allah na cewa zuciya na damuwa, ido na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yi izini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka abin da manzon Allah faɗa kenan. Amma kwana nawa ya zauna? Ba wani malamin sunna ko tarihi ko hadisi da ya isa ya ce maka ga annabi ya zauna ko da awa ɗaya. Ka ko gare shi yayi. Ya yi rashin Alkasimu, ya yi rashin Ruqayya, ya yi rashin Ummu Kulsum, duk gashi bai zauna ba. Ma'ana idan mu muka zauna kamar mun fi annabi iya bakin ciki da ɗauke kewar wanda ya mutu kenan. Al'ada ce, sai dai kafin a ce a iya daina takan za a sha wahala, za a daɗe ana yi, sai dai a riƙa rarragewa a hankali a hankali a hankali har a samu nasara wata rana a gama. Amma yanzu kan mutum aka yi masa mutuwa bai zo ya shimfiɗa tabarman nan ya karɓa, ai ta za a baya ƙaunar mahaifinsa, ta za a baya da da'a, baya da mutunci, baya da kaza, baya da kaza. To wannan al'ada kenan idan ta yi kanta, idan ba a karantar da addini. Yanzu wannan wa'azin ma gobe sai ka ji waɗansu malaman bid'a wanda suke karɓan kuɗaɗen addu'a a irin wannan sai sun mayar da martani. Za ku ji ko yau ko gobe, ko ba haka ba ne ba? Ita ko addu'ar ana son ka yi ta ne a matsayin ibada, ka yi wa mamaci addu'a sannan don Allah, kada ka karɓi ko kobo. Da zaran ka karɓi wani abu, addu'a ka ta rushe kenan. Me naka na karɓan kuɗin addu'a? Wace ya karɓa? Kai kuma waye ce ka bashi? Ke wace ki bashi? Sadakar 3 da sadakar 7 da sadakar 40, wallahi tallahi dukkanin su bid'o'i ne, ba anzalallahu biha min sultan. Addu'a da ake wa mamaci iri biyu ce. Addu'a wanda take kayyadajjiya da lokaci da wanda take a buɗe ba lokaci, ba iyakance mata lokaci ba. Kayyadaddiya da lokaci, da zaran ka ji labarin mutuwarsa ana zuwa faɗa maka malam wani ya cika, da haka ana gayyatar ku za a je a yi masa sallah. A nan take mustahabbi ne ka daga hannu ka ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi masa gafara, ya Allah ka yi masa kaza, sannan ka tashi ka yi alwala ka tafi ka je wajen. Da zaran ka ji labari, ba ma sai ka je wurin ba, sai ka daga hannu ka yi masa addu'a. Ba a gaban wani nashi ba, kar ya zanto kayan munafunci a gane kana son babana ya mutu, Ka zo a gaba na kana tayin wani haka haka haka, wai mun gane kana son babana. A'a, ban ma sani ba ka je kayi irin wannan addu'ar, ita ce ake sa ran karɓo ta sama da kowace. Daga nan ta biyu sai wanda kuka zo wajen sallah, dan sallah da ake yawa mace addu'a ce. Manzo Allah ce idza sallaitum alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Idan kun yi wa mamaci addu'a ku keɓa, idan kun yi wa mamaci sallah ku keɓance shi da addu'a. Ita kanta addu'a ce ake masa a cikin sallar. Daga nan gurin ta uku sai wanda bayan an binne shi a raminsa, wanda muka faɗa ɗazu, muka ce annabi na daɗewa a tsaye yana yi a wurin kabarin mutum har gwargwadon yadda za a yanka rakumi a feɗe a raba nama, kaga wajen awa 1 ko awa 1 da rabi ko sama da haka. To waɗannan su ne addu'o'i da aka sani masu ƙayyadadden lokaci bayan mutuwar mamaci. Banda wannan kuma daga nan har shekara 100 masu zuwa ya halatta a yi masa addu'a. Amma kuskure ne a keɓance lokaci a ce sai rana ta uku, sai rana ta bakwai, sai rana ta 40 da kuma mutu da kuma addu'ar shekara. Wannan dukkanin su bidiyoyi ne. Duk lokacin da ka tuna shi kai masa addu'a, duk lokacin da kika tuna mahaifinki ki masa addu'a. Kin zo cikin sallan farilla kika tuna shi, musamman lokacin da kike cikin sujada, sai ki ce ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka ji kansa. Ko ba za ki iya faɗa da larabci ba, ya Allah kai masa gafara, ya Allah kai masa gafara in mahaifiya ce, ko ba za ki iya faɗa, saboda lokacin da kike cikin sujada manzon Allah ya ce ba wani hali da bawa ke kasancewa mafi kusanci da ubangijinsa sama da lokacin da kake cikin sujada. Da haka sai ka roki Allah bukatanka a wannan lokacin. Fa kaminun an yustajabu lakum, ya dace in kun yi roƙo an samu ku a wannan lokacin. Shikenan kowane lokaci ka tuna sai kai, amma iyakance lokaci wannan kuma duk al'adu ne irin namu wanda ba su da wani dalili. Duk malamin da ya ce maka wai yana da wani dalili, abin addini ne, dan Allah ya buɗe littafi ya nuna maka, ya buɗe ahlari, ya buɗe ishmawi, ya buɗe Izziya, ya buɗe risala, ya buɗe askari, ya buɗe muktasar. In ya isa ya buɗe, ya ɗauki dan yatsan ka ya dora ya nuna maka, ya ce ga wurin da aka ce. Wallahi ba malamin da zai iya nuna maka cikin waɗannan littattafan, ba wanda zai iya nuna maka cikin Qur'ani, ba wanda zai iya nuna maka cikin hadisi, sai dai kame kame, sai zage zage, sai hayaniya. To zage zage ko ba hujja ba ne ba. Me bambanci tsakanin mutumin da ya riƙe hannu wajen sallah da wanda ya saki hannunsa? Kowanne sallarsa ta yi, amma wanda ya riƙe hannu shi ya fi lada sama da wanda ya saki hannunsa, saboda shi ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko mai addu'a mai wannan yake cewa yana tare da mahaifansa amma suna fama da ƙarancin ilimi, shi kuma yana zuwa makaranta yana sauraron wa'azi da karantarwa da faɗakarwa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai yake dan gyara ɗabi'unsa da halayyarsa, sai iyayensa ke tuhumarsa da cewa ya zo da sabon addini. Bugu da ƙari kuma in ya gansa cikin kuskure sai ya rasa yadda zai yi gyara musu, kuma baya son su mutu cikin wannan kuskure. Yaya ya kamata yi ya dora su kan hanya madaidaiciya? Sai ka yi amfani da dukkan hanyoyin da suka dace na hikima da wa'azi. Lokacin da zaka faɗakar da mutum, mahaifinka ko mahaifiyarka, ka kintaci lokacin da yake cikin farin ciki ko lokacin da take cikin farin ciki, sai ka wa'azantar da ita daidai lokacin da tana cikin farin ciki. Wannan shine abin da ya dace. Sannan kuma idan zaka faɗakar da su, sai ka yi amfani da kalmomi masu sauƙi, kalmomi masu taushi, ta yadda babu kausa harshe. Sannan idan ransu ya ɓaci sai ka dakatar haka, lokaci na gaba sai ka ci gaba. Kuma idan kai ba za ka iya ba wani lokacin, sai ka samo kaset na wani malami mai hikimar wa'azi, sai ka sa musu sai su rinka ji. Wannan ne ba hana ka daina, kuma kullum ka rinka yi musu addu'a cewa Allah shirye da su, Allah kintsar da su, bi izini ta za ka cin nasara.